Ƙungiyar da Allah ya nufi a Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam. Allah ya kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki bakin rai bakin fama, a Shehu Muhammad Alfani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah taimaki malam. Allah ya yi wa malam kariya, inda ya saba tsage gaskiya ko mai ɗacinta, Allah ya masa kariya, Allah kuma ya taimake shi ya ba shi ikon ci gaba da wannan aiki na faɗar gaskiya. Allah taimaki sauran malamai da suke taimakawa malam, masu taimaka masa malamai masu wa'azi da karantarwa, limamai, na'ibai, ladanai, da sauran ma'alarammomi masu jan baki da kowa da kowa. Allah ya karɓi ayyukanmu ya yafe mana kurakuranmu. Masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da hikimomi da shawarwari, Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya. Yau muna 7 ga watan Zulhijja, 1443 bayan hijira, kuma ana yi mana bankwana da shekarar musulunci ta 1243, kuma da huɗu za ta shigo, wanda Allah ya kai shi ƙarshen wannan wata, to ya kai ƙarshen shekara. Allah ya karɓi ayyukanmu. To, ku faɗi inda za a tashi. Wato, mun kwana kamar a daji ne haka. Eh? Na? To, kaga haza din ai iya maka bayanin bayani. Yaya za ku gane ba matsala a ci gaba daga inda aka tsaya? Qala Malikun rahimahullahu ta'ala wala yasluhu at-taslifu shine fi shay'in min hadha. Salaf wato bashi, ka ba wa mutum bashi yana da mota ta haya ko yana da gidan haya, gidanka ko kaza ko kaza ɗinka da na ambata, kuma tsakaninka da abin kwanaki da nisa. Mun gane jama'a, an ce watanni masu yawa tsakani. Ma'anar wannan abin da ake tsoro, idan ka karɓi hayar gidan mutum ko dabbarsa da za ta kai ka wani gari, ka biya shi kuɗi bashi, amma nan gaba ne za ka karɓi abin hayar. Kaga ba ka bashi kuɗi ba karɓi komai ba. Kuna gani jama'a? To ana tsoron rikici zai shiga. Saboda haka malamai suka ce idan kwanakin da nisa watanni ne an hana. Kun ga karatun yana baya ko? To. Haza kenan. Yace yusallifu fihi bi'ainihi, ko ba shi ba ne? Ya ba da kuɗi salaf bashi, illa an yaqbida almutasallifu ma sallafa, sai dai idan mai ba da bashin ya karɓi abin da zai hayar a wurin wanda yake ba da hayar. Inda dafa zahaba, a yayin da ya ba da kuɗin. Yanzu na baka kuɗi, ba ni hayar mota zuwa gari kaza, ko jaki ko doki ko rakumi ko gidan haya. Na biya ka, to ba ni ki zan shiga. An gane, ya ba ila sahibihi, ya ba da kuɗi ga mai abin. Ya qabidu al-abda, ya karɓi bawan, in bawa ne aka bai zai masa aiki.
Awir rahilata, ko kuma ya karɓi abin hawan, doki, jaki, raƙumi da sauransu. Awil maskana, ko kuma ya karɓi hayar, ya ba da kuɗi ya karɓi ki zai shiga gidan. Aw yabda'u fi mashtara min ar-rutab, ko kuma ya sayi dibino ne rutab, ya fa game da muka bayani a baya, ya fara tsinka, kaga an yi bismillah kenan. Fa ya'khudhu minhu inda daf'ihi az-zahaba, ya karɓa daga wurin mai kaya bayan miƙa zinari da yayi, ma'ana bayan miƙa kuɗi ila sahibihi, ga mai abin. La yasluhu an yakuna fi shay'in min zalika ta'khirun wala ajalun. Kun ji kun karatu? In wato jinkiri baya inganta, sai dai dan kadan yasiru ba laifi. Ina fata an gane, ka ba wa mutum bashi akan zaka ɗau hayar kayansa, kuma a ce sai watan jibi zaka karɓi kayan, ka bashi kuɗi ba karɓi komai ba, nan ake magana. Za ku gane? To Allah ya sa. Qala malikun wa tafsiru ma kuriha. Kaga Imam Malik ya san da wuya abin. Yace bari mu ƙara tafsiri. Saboda haka muke yi a hankali ko? Abin yana buƙatar tafsiri. Yace tafsirin abin da aka karhanta din, min zalika an yaqula ar-rajulu lir-rajuli, mutum ya ce wa wani mutum, usallifuka fi rahilatika fulanatan, zan baka bashi akan abin hawanka wance. Ka san abubuwan hawa suna da sunaye ko, musamman ga Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da raƙumi da sunansa, yana da jakuna da sunan jakai da sunansu, ko jakuna ko? Ana ce jakuna, ana ce jakai. Ko sauran abubuwan hawa da sunansu. Fulana, wance. Arkabuha ila alhajji, zan hau in tafi aikin hajji. Wa bainahu wa bainal hajji ajalun, amma tsakaninsa da zuwa haji akwai kwanaki masu yawa, inda aka hana din kenan. Min zamani, na zamani. Aw yaqula mithla zalika fil abdi, ko ya faɗi haka a maganar bawan da zai masa aiki ya biya, amma ya biya kuɗi. Awil maskani, ko kuma a wurin zama. Fa innahu idza sana'a zalika kana inna ma yusallifuhu zahaban, ya bashi bashin kuɗi ne, ala annahu in wajada tilka rahilata sahihatan, idan ya samu wancan abun hawa kalau yake, lidhalika alajal, a wannan ajalin da aka ce wata kaza, fa innahu idza sana'a zalika, ba shine ko alladhi samma masa wannan abun hawan fulanatan, fa hiya lahu bi, to ya samu dama a yi amfani, a yi aiki da wannan hayar da aka bayar. Wa in hadatha biha hadathun min mautin aw ghairihi, idan wani abu ya faru kuwa da wannan abun hawan kafin lokaci yayi, ko ta mutu, dabba ta mutu, ina maganan tafiya, ko kuma ta karye, ko wani abu da hadathun, radda alaihi zahabahu, to zai mayar masa kuɗin safa. Wa kana alaihi ala wajhi salafi indahu, to yanzu kuɗi ya zama bashi, inda aka hana ta yiwu a kasa tafiyar saboda wani dalili da ya samu abin tafiyar, ko kuma gidan ya rushe da ka ba da haya, sai ka ce za ka shiga sai watan 5 misali, amma ka biya kuɗi yau, an hana, saboda gidan zai iya rushewa, wani abu zai iya samunsa, wani abu dai ko menene zai iya faruwa don kun ja lokaci tsakanin biyan kuɗi da karɓar abin da ka karɓa haya. Yayi, qala malikun wa innama Faraka baina zalika alqabd. Abin da ya bambanta na farko da na biyu, karɓa. Wannan ya ba da kuɗi an karɓa, wannan kuma bai ba da abin da za a yi haya da shi ba, sai nan gaba. Qabda masta'ajara aw istakra, karɓar abin da za a yi haya ko kuma abin da za a yi kwadago. Kira'u mafi yawa yana zama akan gidajen haya da gonaki, amma ijara ista'jara mafi yawa abin hawa. Mun gane jama'a? Masta'jara aw al-maskana faqad kharaja min al-gharari. In ya karɓa to babu rudi. Ko ga kaya aban kuɗi, inji mai kaya kenan. Ga kuɗi aban abu. Wasalafi min al-gharari wasalafi alladhi yukrahu, da kuma an kuɓuta da bashi wanda aka ki, bashi ba kaya, kuma ba haka kawai ne aka ce ba ni bashin kaza ba. Wannan ya halatta, ba ni bashin kaza a yi rubutu, amma an dogara wancan bashi da hawa abin hawa, to zai iya mutuwa, ko da shiga gidan haya zai iya rushewa, ko bawa da zai maka kwadago sai watan 5 zai iya mutuwa, ko ya samu rauni, ko ya karye, ko ya kaza, ba zai iya aikin ba. Wa akhadha amran ma'luman, idan aka yi haka an karɓi kuɗi an ba da abin haya, an aiki da abu sananne, wa inna ma masalu zalika, zai ƙara maka bayani, ka san ya san da wuya ko? Sai ya sake maka misali. Yace misalin wannan an yatariyar rajul al-abd aw al-wadidata, kamar mutum ne ya sai bawa ko baiwa, fa yaqbidahuma, ya karɓe su, wa yanquda asmanahuma, kuma ya karɓi kuɗin. Naqad shine karɓan kuɗi, naqadan ina ke cewa lakadan ko? To lakadan wato kuɗi a hannu, ba ajalan ba. Fa in hadatha bihi ma hadathun, idan mutum ya sai bawa ko baiwa wani abu ya faru mummuna gare su fi hudati sana, kamar yadda sana uhuda garanti da za a baiwa mutum na bawa shekara guda, domin akwai cututtuka da za su iya samun ɗan adam ba za su iya faruwa ba a cikin fusulus sana arba'a. Shekara tana da yankuna guda biyar, guda huɗu. Akwai kharifu da rabi'u da saifu da shita'u. Kharifu, rabi'u, as-saifu wa shita'u. To wani ciwon sai a rabi'u zai tashi, wani sai a saifu zai tashi, wani sai a shita'u zai tashi. Waɗannan fusulus sana arba'a shine dalilin da yasa ake ba da musamman albarasu wal junun wal juzam. Mun yi wannan a darasin mu da ya gabata. Na'am, akhadha dhahabahu min sahibihi alladhi ta'a minhu. Idan wani abu ya faru ya karɓi kuɗin sa daga wurin wanda ya sayar masa. Fa hadha la ba'sa bihi, wannan ba laifi. Wa bi hadha madati sunnatu fi bai'ir raqiq. Da wannan ne sunna ta gudana a Madina wurin sai da bawa. Qala malikun man ista'jara 'abdan bi'ainihi, wanda ya karɓi bawa yayi masa kwadago bi'ainihi, bayinka guda 10 ba ni Muhammadu a ciki ko Ibrahim ya ayyana zai min aiki, aw takarara ilatan bi'ainiha, ko kuma ya karɓi hayar abin hawa wane kaza, jakinka wane ko raƙuminka wane Ko motarka mai ƙira kaza. Ila ajalin, zuwa ga wani lokaci, ya qabidu al-abda, an sa wani lokaci da zai karɓi bawan, awir rahilata, ko zai karɓi abin hayar, zalikal ajal faqad amila bima yasluhu. An yi aiki da abin da ya inganta matuƙar muddar ba ta da yawa. Mun gane jama'a, la huwa qabida mastakra aw ista'jara wala huwa sallafa fi dainin yakunu daminan ala sahibihi hatta yastawfiya. Yace la huwa qabida mastakra, bai karɓi abin da ya ba da shi don ya karɓa don ujra, wala huwa sallafa fi dainin, kuma bai ba da bashinsa a wani bashi ya kono daminan ala sahibihi hatta ya saufiya, wanda an hana ya biya shi in an samu asara har sai ya karɓa. Idan mudda ba a yawa ba matsala, amma idan muddar da yawa za a samu rikici kamar yadda muka faɗa a baya. Wannan su ne bayanai masu sarkakiya da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya yi su, kuma ya ƙara da cewa bari ya yi tafsiri, kuma yadda ya gama tafsiri ya ce bari ya yi misalai. Wannan yana nuna a duba da kyau kuma a nutsu da kyau a ƙara ganewa. Allah taimake mu. Bai'ul fakihati, sayan kayan marmari ko sai da kayan marmari. Fakiha wato fukaha, magana an ce wane yana fukaha, magana wacce za ta sanyaya rai da ɗan farin ciki a ciki da ‘yar dariya a ciki, kamar misali littafin Muqamatul Hariri, wanda ana baka labarin wasan kwaikwayo ne aka shirya. Me yasa aka shirya? Don a koyi magana da larabci. Ko ba haka ba? To irin waɗannan ana ce musu fukaha. Fakihin ko fakihin suna masu jin daɗi. Allah ya kai mu aljanna. To fakiha, kayan jin daɗi, kayan marmari. Akwai wata jam'iyya mai kayan marmari ko? To sai ku ga in sun kawo kayan marmarin nan, sai ka ga sun sa ayaba da abaraba da gwanda da waye ko da apple, dan su ne fakiha, wa fakihatan wa abba. Kayan marmari, don ku gane da duka wannan bayani. Qala malikun al'amru al-mujtama'u alayhi indana anna man ibta'a shay'an min al-fakihati. Su kayan marmari ba abinci ba ne da ake dogara da shi, sai dai ‘yan kaɗan. Kamar dibino ana sa shi a kayan marmari, kuma ana rayuwa da dibino. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wata biyu ana cin aswadaini ko? Alma'u wal tamr wal ma'u, ruwa da dibino. Kenan ana iya rayuwa da shi. Sannan zabib, inabin da aka busar aka yi kaudarsa. Sannan tin, bin ɓaure, me ake cewa ko? Attin, ɓaure irin mai zaki ba irin na garinmu ba. Gane ko? Amma irin su ɗaya malam. Amma daga ganinsa ma ka san ba irin na garinku ba ne, don inda ake sai da shi, in ba lulluɓe shi ba da wani abu kuda, ka san kuwa kuda inda zaki yake ko wani abu mai kama akasin haka, to yana wurin. To shi ma ana iya busar da shi a yi kauɗarsa, tin, kamar yadda ake yi wa inabi a mai da shi zabib a yi kauɗarsa, to haka tin ma ana yin kauɗarsa. To wasu suna iya cin wannan su rayu. Amma mafi yawan fawakihu to abu ne wanda sai an ci abinci an ƙoshi sannan a zo a yi amfani da su. Haka ne? Ko kana tsananin jin yunwa kawai wani ya kawo maka lemo guda biyu, ya ce da Allah bari a ɓare maka. Kaga ba zai yi ba ko? To tun da haka ne, su ma akwai waɗanda aka riskar da su a matsayin abinci, duk da cewa sunansu kayan marmari. Shine ya ce, manibta a shay'an min alfakihati, wanda ya sayi wani abu na kayan marmari, min ratabiha aw yabisiha, ko dai suna ɗanyinsu ko kuma busassu. Kaga akwai wanda ake busarwa kenan, kamar inabi da na faɗa, kamar ɓaure. Fa innahu la yabi'uhu hatta yastawfiya. To tunda ya saya, to kar ya sayar sai ya karɓa ya tabbatar da ya cika sannan ya sayar. Mun karanta a nan manifta ba'aman fala yabi'uhu hatta yastawfiya. Wanda ya sayi abinci to ba zai sai da shi ba sai ya tabbatar da ya karɓa daga wanda ya saya daga wurinsa, ya tabbatar ya cika sannan kuma ya kama sayarwa. Kuma mun karanta a nan ɗan Abbas radiyallahu anhu ya ce yana ganin sauran abubuwa ma kaman abinci ne. Amma wannan hadisi na Imam Bukhari da Imam Muslim da ya faɗi wannan bayani, ta'amu ya kira. Shi yasa Imam Malik ya ce abin da in ka saya ba za ka iya sayarwa ba shine abinci. Amma ka sayi riga ka biya, ko kuma an sayar maka bashi, an san irinta, za ka iya sayarwa wani, ko baka karɓa ba, ga fahimtar cewa ba'aman yayi ko bai yi ba. Wala yuba'u shay'un minha ba'dahu bi ba'din illa yadan bi yadin. Amma duk da cewa kar ka sayar sai ka tabbatar da ya cika ka karɓa, to amma duk da haka kar ya sai da sashensa da sashe sai dai yadan bi yadin. Mun gane, ka bayar a baka, kamar yadda babu ribar ƙari, to babu ribar jinki. Ɗaya za ka sayar a baka wani iri daban, misali shinkafar dafawa da ta tuwo, ko wani abu mai kama da irin wannan iri ɗaya, to take dole in aka yi musaye a bayar take a karɓa, babu jinkiri. To wannan ma in dai iri ɗaya ne, ɓaure da ɓaure, watakila wani ɓauren iri na gari kaza ko ƙasa kaza, don mun sani akwai tasirin wurin shuka dangane da kyan abu ko zaƙinsa, ko akwai kankana ta arewaci sosai, ba ta da zaƙi, ni dai inda na je. Sai ka daɗe kana shan kankana baka ji mai zaƙi ba. Idan na ce wannan ba ta da zaƙi, in sun ci sun ce wai da zaƙi. To kaga ba irin ta garinmu ba ce, ni a garinmu wannan ba mai zaƙi ba ce. To tasirin ƙasar. Yawwa. Wa ma kana min hamin ma yaybasu. Daga cikin kayan marmari wanda yake iya bushewa, fa yasiru fakihatan yabisatan tuddakharu wa tu'kal. Abin da yake kayan marmari ne yana iya bushewa kuma ana iya ajiye shi ya daɗe, wa tu'kalu kuma a ci, fala yuba'u ba'daha bi ba'din illa yadan bi yadin mithlan bi mithlin. To bai halatta a sai da su sai dai hannu da hannu, daidai da daidai. Kaga an riskar da su ɓangaren abinci kenan. Idza kana min sinfin wahidin, amma wannan hukunci in sunfi ɗaya ne. Ɓaure da ɓaure, zabib da zabib, amma wannan iya san irin na wancan, wancan iya san irin na wancan, dole a yi cinikin daidai da daidai Kuma ba zai karɓi naka ya ce gobe ka zo ka karɓi nawa ba. Yanzu yanzu za a yi. Yayi fa in kana min sinfaini mukhtalifaini fala ba'sa an tuba'a min hatnani biwahidin yadan biyadin. Amma idan sun kasance nau'i biyu ne daban-daban, irin na wannan daban, irin na wannan daban, a nan ba laifi a yi fifiko. Misali, tinu da zabibu, kaga ai dukansu ana iya busar da su, sannan kuma ai ɗanansu ma daban, yanayinsu ma daban. To ya halatta wannan la ba'asa, ko ba haka ba? Yace ba laifi an tuba'a min hasnani bi wahidin yadan bi yadin. Ba laifi a sai da biyu a bakin ɗaya gwargwadon wanda ya fi daraja a wannan lokacin. Amma su ma dole hannu da hannu. Ina zabibin ka gashi, ina tinin wane gashi, to a yi ciniki, to a nawa mudu ɗaya na zabib za ka ba ni tin mudu biyu, ko laba kaza a nauyi. Misali yadda suka daidaita duka ya halatta, amma ga na wannan ga na wannan. Yayi kamar mangwaro da lemo ko? Eh, shi ma daban-daban ne, ya halatta shi ma. Wani yana da mangwaro guda kaza, wani yana da lemo guda kaza, a daidaita akan cewa wannan sai ka bani guda kaza. Wannan ce eh to na yadda, shikenan ya halatta. Amma dole take za a yi. Wani ce a ba ni lemonka guda buhu ɗaya, ni kuma idan wata ya kama zan baka mangwaro buhu biyu. Asalin kullin ya kullu saboda ba iri ɗaya ba ne, a yi fifiko ɗaya da biyu ba laifi, amma sai watan gobe shine matsalar. Wala yasluhu ila ajalin, a ce zuwa ajali kaza baya inganta. La yasluhu ay la yajuzu, la yajuzu. Wama kana minha mimma la yaybasu, amma kayan marmarin da baya bushewa, wala yuddakharu, kuma ba a iya ajiye shi, wa inna ma yu'kalu rutaban ko raqaban, ana cin sa ne danyen sa, kamar lemo ko mangwaro da sauran ayaba ma da sauransu. Sai ya kawo maka misali irin na garinsu, ya ce ka hay'atul bitikh. Dama na ce mana zaka samu bitikh, zaka samu batikh, nan ya kawo maka mai kisra. Kaman kankana wal qifai da gurji, wal khirbizi da kuma malam me kirbizu, malam me kirbizu, zan ga kirbizu yau. Malam me kirbizu, me kirbizu, me kirbizu, sweet milo. Wasu da gaske suke yi. Na ce sweet milo da irin makamantansa gaba ɗaya. Yanzu za ka gani abubuwa daban da ci gaba ya kawo yadda za a yi ta aure tsakanin bishiya kaza ko yaɗo kaza da kaza su haifar da wani ɗa wanda ba irin wancan ba, irin wancan ba. To duk wannan dangin ana ce musu khirbizu, khirbizu. Jama'a ku ce khirbizu, khirbizu, khirbizu. Allah sa na faɗa kuma na sake tambaya wani kasa faɗa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta na Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, wanda ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin sahabbai da bayanin tabi'in da kuma bayanin tabi'u tabi'in da fahimtar da yayi wa sauran malamai na Madina. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam. Allah ya kai rahama kabarinsa. Sauran malamai duk inda suke Allah ya kai rahama kaburburan su. Jagoran mu da yake jagorancin wannan aiki a Sheikh Muhammad Al-Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako, Allah ya masa jagora, Allah ya masa kariya. To muna cikin bai'ul fakiha, sai da kayan marmari. Mun ambaci abubuwa waɗanda ake ko ba sa bushewa, sannan ba a iya ajiye su su daɗe wato bayan an busar da su, kuma ana cin su ne kawai ɗanyinsu kaman ba sai an busar da su ba. Ya kawo mana cewa kaman albitih kankana, walƙisa da kuma gurji da kuma khirbizu. Ko? Me khirbizu? Wal jazari da kuma karas, karas, wal uturujji da uturujji, wal mauzi da ayaba, wal rumman da rumman, wa ma kana mithlahu da abin da yayi kama da waɗannan. Uturujji, ai ba yau ka fara jin uturujji ba. Akwai hadisi masalul mu'mini alladhi yaqra'u alqur'ana, ko ba haka ko babu? Yaqra'u alqur'ana mithl al-uturujji ko uturujja, rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyibun. Uturujji kenan. Misalin mumini mai karanta qur'ani kaman uturujju yake. Me uturujju? Shine ɗanɗanon shaƙansa da ƙanshi, cin sama da daɗi. Wa mithlul mu'min alladhi la yaqra'u al-qur'ana kamithli tamrati. Mu'minin da baya karanta qur'ani kaman dabino. La riha lahu wa ta'amuhu hulwun. Ba shi da ƙanshi dabino, amma ɗanɗanonsa da zaki. Wa mithlul munafiqi alladhi yaqra'u al-qur'ana. Misalin munafikin da yake karanta qur'ani kamathalil raihana, kamathalil raihana rihuha tayyibun wa ta'amuha murrun. To sannan mithlul munafiqi alladhi la yaqra'u al-qur'ana kamathal hanzala laysa lahu rihun wa ta'amuhu murrun. Hanzala. Waɗannan abubuwa guda uku, uturujja da raihana da hanzala, ba su ba ne? Su ne matsalar ba? To, yanzu in faɗi biyu in bar ku da ɗaya. Hanzala guna, sannan raihana. Kun san kanunfari? Masoro fa? To me ɗanɗanon masoro? Daɗi ko?
To, ƙanshinsa fa, to shi ne, saura uturujja ita kuma gaba ɗaya ma ta ɓata har a ƙasashen larabawan, ba a samun sa, kuma bature ba shi da ita, shi ma haka yake faɗa tunda ba shi da ita, saboda haka wani abinci ne mai daɗi ya yi kama da gwaiba in ta yi girma sosai, jikinsa akwai ƙurzunu-ƙurzunu kaman gwaiba, shi ne al'uturujja. Ya yi? Da ayaba da rumman, rumman fa, kusan rumman, to rumman haka yake shi ma, ba ku da shi a garinku bare ku san sunansa. Saboda haka abu ne mai girma haka, cikinsa akwai ‘ya'ya manya-manya, kuma ‘ya'yan cikinsu akwai ruwa, ana cinyewa har ‘ya'yan, kamar dai yadda kake haɗiye gwaiba, eh, rumman, shi kan na ga akwai a nan ko? Amma dai Larabawa suna da shi sosai, kun gane, wa ma kana mithlahu, wa in yabisa, waɗannan da aka ambata idan suka bushe, lam yakun fakihatan ba'da zalika. To ya tashi daga matsayin fakiha kayan marmari, ya zama wani abu daban, in ma za ka yi amfani da shi ba a cikin kayan marmari ba. Yanzu ayaba in ta bushe, ko rumman in ya bushe, to ya tashi daga kayan marmari, kankana in ta bushe, sun tashi daga kayan marmari, in ma za a yi amfani da su, to ba a matsayin kayan marmari ba. Walaisa huwa mimma yuddakhar, kuma baya cikin abin da ake iya ajiye shi ya daɗe. Wa yakunu fakihatan, ya daɗe kuma yana nan a kayan marmarinsa. A'a. Qal Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce arahu khafifan, ina ga wannan ba komai dan mai dan sauƙi ne. An yi ukhadha minhu min sinfin wahidin thnani bi wahidin yadan bi yad. Ba laifi, waɗannan suna da sauƙi a iya musanyawa sinfi ɗaya, nau'i ɗaya, a iya yin fifiko a cinikinsu masu irin wannan matsayi. Da in sun bushe sun tashi daga matsayin kayan marmari. Yayi? Shi ne bambanci. Na'am. Ya ce wannan mai fa'iza lam yakun fihi shay'un min al'ajli fa innahu la ba'asa bihi. Idan dai har babu wani ajali, wannan ya bayar, wannan ya ce sai gobe ka karɓa, to in ba wannan ba laifi, don fifiko ɗaya a bakin biyu ba komai. Me laifi? Jinkiri, saboda nau'i ɗaya ne. Jama'a yayi ko bai yi ba? Bai'u zahabi bil fidda tubran aw aina, sai da zinari da azurfa, ka mika zinari ka karɓi azurfa, ko akasi, ka mika azurfa ka karɓi zinari. Tubran, zinarin a matsayin ɗanyen zinari, ɗanyen ba a riga an sana'anta shi ba, ba a yi sarƙa da shi ba, ba a yi ɗan kunne da shi ba, ba a yi munduwa da shi ba, ɗanyen zinari gashi a dunkule. Tibran, wa ainan, ko kuma ƙerarren zinari ainu. Kun gane jama'a, shine ya ce fattibru ma kana min az-zahabi ghairi madrubin, zinarin da ba kera ba, fa in duriba dananira ka fa huwa ainun, in an kera shi ya zama zinari ko an mai da shi zinari, a wato ma'ana an mai da shi kuɗi, amma ga dunkulen zinari, to da shi ake magana a yanzu. Kun Kun gane jama'a, a nan abin da za a nuna mana shine munin riba, domin abin da ya halakar da duniyan nan riba tana ciki, kuma aikin Yahudu ne da ƙannansu. Duk sun mai da duniyar riba, harkar bankuna riba, harkar kamfuna riba, har ma ciniki tsakaninka da ɗan uwanka ma an cusa masa yanayin riba. Zai baka bashi ya ce a wata nawa za ka ƙara min, ɗan uwanka ma musulmin. A gun waye koya? A gun Yahudu da Nasara, ba a gun musulmi ba kam. So za a yi mana dogon bayani akan muni na cin riba, musamman ribar duniyar yau. Ga kuɗi a hannu an ci riba, ba kuɗi ma a hannu an rubuta maka ƙarya an ce sai ka biya. Shi ne duniyar yau. Duk ta'amul, shi yasa ake jinjinawa bankunan musulunci da suke ƙoƙari, kuma wajibi ne a ƙarfafe su. Kwanan nan Jaiz Bank suka yi taro a International Hotel, wala Sheikh ya turo wakilai, har Sheikh ya turo wakilai, don sun gayyace shi, mu kuma nan duk sun gayyace mu, muka ƙarfafe su, duk da suna shan wahala. Eh, dama, ai kamar mai wa'azi ne a cikin kafirai da jahilai. Zai sha wuya ko ba zai sha ba? To suna shan wuya. Can sama tsarin Yahudanci, Central Bank da zai ba da umarni tsarin Yahudanci. Saboda haka suna nan suna lallabawa. Eh, kamar jihohin da ake shari'a ne. Can sama babu. In aka kai shari'a sama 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 aka yi sai a doko ta ƙasa. Kuma can shine magana ta ƙarshe. Amma ai abin mataki ne, an taka mataki, sai mu ƙarfafe su. Ni dai a ƙara wannan, ƙara masa baya, sannan ku kuma ku ƙara yin haka. Eh, in aka ƙara baya, kuma kuna haka duk ina kallon ku, to wallahi zai fi komai ma daɗi. Don ina son ina magana ina kallon mutane. Shi yasa wani lokacin in yi haka, wani lokacin in yi haka, amma na fi nan haka. Ban san dalili ba. An fi magana a gun watakila an fi bani amsa. To yi kenan, Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa ake son liman ya sa mutane gaba ɗaya gaba. Kaga in ya tsaya a can, to kowa yana ganin liman. Hikimar kenan, ya hau minbari. Zan yi ƙoƙari insha Allah ta'ala, amma mafi yawa in an zauna a nan, to duk za mu fi jin daɗi da ni da ku. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ayoyi masu yawa na munin riba. Yamhaqu Allahu riba. Allah yana ruguza al'amarin riba. Mahaqa. Wa yurbi sadaqat, amma harkar sadaka ta halal Allah yana girmar da ita, yarbu yana ƙaruwa, yana girma. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Zuwa ƙarshe, wanda suke cin riba a duniya, in an je tashi za a tafi gun hisabi, za su riƙa tashi suna faɗuwa kamar wanda aljani ya buge.
Don me? Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Don a duniya suna cewa ai ciniki kamar riba ne. Me in ka saya 10 ka sayar 11, ai ka sami riba. To don ka ba da bashin 10 an baka 11, to me laifi? Duk ɗaya ne wai. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Sai Allah ya ce asam ba dai ba ne. Wa halallahu al-bay'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki ya haramta riba, saboda haka ba ɗaya ba ne. Amma ya ce wa man ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Domin an hana shi bai hannu ba, to matsala. Idan an hana shi ya hannu, falahu ma salafa. To yanzu dukiyar da ya tara ta hanyar riba, misali mu ce kamfanoni da bankuna na riba sun ci riba, sun ci riba har sun gaji. Yanzu idan suka koma suka tuba, suka koma mu'amala da shari'a ta yadda da ita, to ya za a yi da wannan ribar? Allah subhanahu wata'ala ya ce falahu ma salafa, abin da ya gabata nasa ne. Wa man ada, amma wanda ya sake komawa, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, in sun shiga ba fita. Allah kiyaye mu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-riba 73 baban. Riba tana da ƙofofi 73. Mafi sauƙin ƙofar kamar mutum yayi zina da mahaifiyarsa. Kamar mutum yayi zina da mahaifiyarsa. Saura 71 sun fi wannan bala'i. To saboda haka kake ji a duniya sai ƙasa ta yi tashe ƙololuwar tattalin arziki ruguzo sai ta ruguze. Abinda Allah ya faɗa ne, ba zai ɗore ba. Domin za a samu talala, Allah ya bar su sai sun tafi kaman gaske suke yi, sai a zo a ruguza gaba ɗaya. To kuma haka abin yake a daidaikun mutane. Na san wanda ya daɗewa amma Allah ya yafe. Shi dama irin waɗannan sun shahara da ba da kuɗin ruwa. Eh, shi ne ainihin riba kenan hakikata. Kawo dubu, za a baka 2,000, in ka zo bayarwa ka ba da 2,500. Aikin kenan. To, amma da yake abun ba ɗorewa yake yi ba, to babu, Allah ya sauke. To saboda haka zinari da zinari ba ƙari. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم السعدين أن يبيعا آنية من الغنائم من ذهب أو فضة، فباعا كل ثلاثة بأربعة عينا وكل أربعة بثلاثة عينا. فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم أربيتما فردا.
Runi anaku.
Yana da bambanci. Zan yi bayani insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sa'adu guda biyu. Sa'adu guda biyu ne mutane, Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'ad ibn Ubada. Ya ce musu lokacin da suka sayar da makai na ganima amma na zinari ko na azurfa. Shakkar rawi, wai shin wannan makai ɗin na zinari ne ko na azurfa? Suka sayar da kowane uku a bakin huɗu.
Ainan. Ko suka saida kowane uku huɗu a bakin uku, kaga dai an samu fifiko bayan ku daidai da daidai ake so a sayar. Faqala lahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, arabaituma, kun ci riba? Kun ci riba? Faradda, sai suka mayar. Da kansu kenan. Masu farudda, ku mayar. Filu amrin ne. Faradda filu madin. Farudda, ku mayar. Kun gane ko ba gane ba? وحدثني عن مالك عن موسى بن أبي تميم عن أبي حباب سعيد بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدينار بالدينار والدرهم بالدرهم لا فضل بينهما. النبي صلى الله عليه وسلم يتي: الدينار بالدينار، zinari da zinari, azurfa, dirhami da dirhami, ƙerarru kenan. Zinari an ƙera shi dinar, dirhami an fidda an ƙera ta dirham. Yace daidai da daidai ake canjin su, la fadla bainahuma, babu fifiko a tsakaninsu. Yayi حدثنا عن مالك عن نافع عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تبيعوا الذهب بالذهب، kar ku sai da zinari da zinari, illa mithlan bi mithlin, sai dai daidai da daidai. Wala tashifu ba'daha ala ba'din, kar ku ƙara wa sashen su akan sashe. Wala tashifu ay wala tazidu ba'daha ala ba'd. Wala tabi'ul wariqa bil wariqi, kar ku sai da azurfa da azurfa, illa mithlan bi mithlin, sai dai daidai da daidai. Wala tashufu ba'daha ala ba'din, kar ku ƙara wa sashi akan sashi. Wala tabi'u minha shay'an ghaiban binajisin. Wannan hani na biyu, kar ku sayar da wanda babu da wanda yake akwai yanzu. Misali jinkiri, wannan yanzu wannan sai an jima, ko wannan yanzu wannan gobe, ko wannan yanzu wannan bayan mako ko wata. Shine ghaiban, wanda babu yanzu, najizin, zartacce yanzu, babu ƙari, zinari da zinari, azurfa da azurfa, sannan kuma babu jinkiri, yadan biyadin, mithlan bi mithlin. Kun gane jama'a? To a nan zaka iya cewa kar ku sai da naira da naira sai dai daidai da daidai kuma yanzu yanzu. Me sai da naira da naira? Shine idan kana da neman canji a gun wani, naira dubunka, kana neman dubun nan, ina da naira goma goma ko naira ɗari ɗari sabi, amma in kana so in baka su, in baka guda tara, na ci ribar ɗaya, na ci ribar naira 100 kenan, ko 50 ko 10 ne. Riba ce, saboda me? Saboda nerarka shi ma naira ce a hannunsa, iya neman ƙanana ne, kai kuma kana da ƙanana, shi kuma yana da babba da yake so a rarraba masa su su zama sauƙi, mai ko zai iya so ya bayar ko wani abu mai kama da haka. Wannan shine bayanin jumhurin malamai, duk da cewa akwai ra'ayoyi, amma in an kiyasta da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci usulur rabawiyat sitta, Asalin riba, abin da ake riba ba ƙari. Az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati ko wal milhu bil-milhi wat-tamru bit-tamri wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum. Idan waɗannan sun saba ku sayar yadda kuka ga dama. To kaga a nan akwai da yawa na riba ne amma ba su shiga ciki ba. Full wake, hadisin bai ambaci wake ba, shinkafa ma bai ambace ta ba, hadisin bai ambaci irin lubiya, fasuliya, duk waɗannan nau'i ne na wake, kuma masu daraja masu tsada. To kaga duk sun shiga a ƙiyasan, duk da an ambaci guda shida ba sa su a ciki ba. To haka kuma yadda aka ambaci zinari da zinari, azurfa da azurfa, naira da naira za ta shiga, dola da dola za ta shiga, da sauran kuɗaɗe na duniya. Wannan ita ce mafita mai kyau ta hana musulmi cin riba. Muna fata Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Alaikum assalam.
An yi bayani akan abin da ya shafi riba tare da yin misalai da yawa. To malam, wannan jinsin ya kama har da takarar mashin da kuma filaye, shin su ma za a iya musu haka ko kuma akwai fifiko?
Ya danganta da irin yadda aka yi abin. Misali ka ce fili da fili. To fili da fili, eriyar fili kaza, ƙafa 100 naira miliyan 5 ne. Fili kaza a eriyarsa ƙafa 100 miliyan 100 ne. Yanzu ka ce sai sun yi daidai da daidai? Saboda haka wannan ya sha bamban nesa ba kusa ba, saboda darajar da Allah ya yi wa wannan din. Ina ga ba zai shiga cikin wannan maganar riba ba, wallahu ta'ala a'lam. Idan bai shiga ba kuwa, to kaga maganar mashin da mashin ma, mota da mota ba zai shiga ba. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa menene matsayin adashi a musulunci?
To kaga ka sa ni ai ba zan hukunta abin da ban sani ba. Yaya ake yi? Wani ne yake tara kuɗaɗen mutane a tattara, a tattara, a tattara a baiwa mutum ɗaya. Idan an sake tarawa, an sake tara a baiwa mutum ɗaya. To shi wannan da yake yin wannan aikin me nasa? To yana samun ladan aikinsa ne daga wurin ku da yake yi muku ajiya. Ina ga in haka ne ba zai zama da laifi ba.